Sakataren tsaron Birtaniya Ben Wallace ya bayyana cewa ƙasar za ta baiwa Ukraine makamai masu linzami, waɗanda za su baiwa Kyiv damar kai hare-hare a zango mai nisa. Da yake magana a zauren majalisar, ya ƙara da cewar makaman Storm Shadow za su taimaka wa sauran makaman da Ukraine take da su, ciki kuwa har da makaman HIMARS na ƙasar Amurka.
This is really important for both for the UK and for the Ukrainian government because
Wakilin BBC ya ce wani abu ne mai muhimmanci tsakanin Birtaniya da gwamnatin Ukraine, saboda ko da za a yi amfani da makaman wajen kai hari yankunan Rasha, to za a ɗora alhakin harin akan Birtaniya maimakon Ukraine. Birtaniya ta ce ba za ta zuba ido Rasha na kashe fararen hula ba. Da yake mayar da martani, kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya bayyana cewa sojojin Rasha za su bayar da amsa nan ba da jimawa ba. Yayin da ake ci gaba da samun tashin hankali tsakanin ɓangarorin soji masu gaba da juna a Sudan, wani zaman gaggawa na kwamitin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya a Geneva ya buƙaci a tsagaita wuta a cikin ƙanƙanin lokaci da kuma samar da kayan agaji. Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya zargi ɓangarorin biyu da yi wa dokokin ƙasa da ƙasa karan tsaye.
The Human Rights Council has called this special session to express its urgent concern for the rights.
Ya ce hukumar kare haƙƙin bil'adama ta kira wannan taro na musamman domin bayyana damuwarta game da haƙƙi da rayuwar al'ummar Sudan. Ina amfani da wannan dama wajen yin kira ga dukkan ƙasashen da ke da tasiri a yankin da su ƙarfafa ta kowace hanya wajen warware wannan dambarwa. Jakadan Sudan Hassan Hamid Hassan ya soki taron tare da bayyana cewar abubuwan da suke faruwa a Sudan harkokin cikin gida ne da ba sa buƙatar kutse. Rarrabuwar kai a Majalisar Ɗinkin Duniya ta zo yayin da aka samu rahoton nasara a batun tsagaita wutar. To kuna sauraron labaran daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Spain ta ware sama da dala biliyan 2 don wato ɗaukar matakan magance fari a daidai lokacin da ƙasar ke fama da ƙarancin ruwan sama shekara guda, kamar yadda sakamakon bincike ya bayyana. Ƙasar za ta ba da gudunmawar ayyukan gina masana'antar tace ruwa da sake amfani da shi, sannan kuma za ta ba manoma tallafi. Farin ya haifar da hauhawar farashin kayan abinci a ƙasar, al'amarin da ke zaman barazana a Spaniya a matsayinta na babbar mai fitar da kayan marmari zuwa Turai. A farkon makon nan ne ƙasar Portugal ta roƙi ƙungiyar Tarayyar Turai da ta taimaka wajen rage matsalolin fari da Spain ɗin ke fuskanta. Guda daga cikin 'yan takara huɗu a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a ranar Lahadi a ƙasar Turkiyya ya ce ya janye daga takarar. Muharrem Ince, ɗan jam'iyyar adawa wanda ya tsaya takarar shugabancin ƙasar a shekara ta 2028, ya ce a halin yanzu ba shi da sha'awa. To sai dai rahotanni sun nunar da cewar janye takarar ta Mr. Ince za ta ƙara ba 'yan adawa damar fafatawa da Mr. Erdogan. A yanzu dai Kemal Kılıçdaroğlu, guda daga cikin 'yan takarar, na kan gaba a ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a. To ƙarshen labaran kenan.
A gaida Zulaiha Abubakar da ta karanto mana labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya na gudanar da taron gaggawa a Geneva domin tattaunawa akan rikicin Sudan. Hukumomin agajin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa rikicin zai iya haifar da wani ibtila'i ga ayyukan jin kai a yayin da dubban mutane ke tsere masa, sannan kuma ana sace kayayyakin agaji ko kuma hana su kaiwa ga waɗanda ke buƙata. Ƙasashen Birtaniya da Jamus da Amurka da kuma Norway ne suka kira taron. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Yayin buɗe taron zaman tattaunawar, shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk, ya zargi duka ɓangarorin biyu da ke fafatawa a yaƙin na Sudan da take dokar ƙasa da ƙasa kan kare haƙƙin bil'adama, yana mai nuni da hare-hare ta sama akan gidaje da asibitoci da kuma miliyoyin mutanen da ke ta faɗi tashin samun abinci da magunguna. Mr. Turk ya kira ga ƙasashen yankin masu ƙarfin faɗa aji da su taimaka wajen kawo ƙarshen tashin hankalin.
The Human Rights Council has called this special session to express its urgent concern for the rights and lives of Sudan's people.
Ya ce Majalisar Kare Haƙƙin Bil'adama ta kira wannan Taro na musamman ne don nuna damuwa ta gaggawa kan 'yanci da rayuwar mutanen Sudan. Zan yi amfani da wannan dama wajen yin kira ga ƙasashe masu ƙarfin faɗa a ji a yankin da su ƙarfafa ta kowane hali wajen kawo ƙarshen faɗan.
Encourage by all possible means the resolution of this crisis.
Ya kuma ce hukumomin ba da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya na yin gargaɗin cewa miliyoyin al'ummar Sudan na cikin haɗarin faɗawa cikin ƙaruwar matsalar yunwa muddin ba a kawo ƙarshen yaƙin ba. Kana in ji shi, duka ɓangarorin biyu na yin fatali da dokar ƙasa da ƙasa kan kare haƙƙin bil'adama.
WFP projects that if the conflict continues, 2.5 million more people could become acutely food insecure within
Ya ce shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi hasashen cewa muddin tashin hankalin ya ci gaba, ƙarin mutane fiye da miliyan 2.5 ka iya faɗa a cikin matsananciyar yunwa a cikin watanni 3 zuwa 6 da zai sa jimillar su baki ɗaya ta kai miliyan 19, wato fiye da rabin yawan al'ummar ƙasar. Ministan harkokin wajen Birtaniya Andrew Mitchell ya yi kira ga ƙasashe mambobi da su aike da sakonnin haɗin kai na nuna damuwa da fargaba tare da gargaɗin cewa hadarin ta'asar da ake tafkawa akan wasu rukunan mutane a Sudan na karuwa. Amma kuma duk da cewa tashin hankalin na Sudan na kama da irin yanayin da ya kamata hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya mafi girma ta gudanar da bincike a kai, ƙasashen Afirka da dama da suka haɗa da ita kanta Sudan ba sa son wannan zaman tattaunawar da suke yi wa kallon na ɗorawa juna laifi ne. Jakadan ƙasar Sudan ya shaida wa majalisar cewa matsalolin ƙasarsa na cikin gida ne. Nan gaba kaɗan a yau ne ƙasashe mambobi za su kaɗa ƙuri'a akan ƙudurin ƙarfafa ayyukan hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan. Akwai kuma yiwuwar ƙasashen Turai da Amurka za su kaɗa ƙuri'ar nuna goyon baya. Kana akwai yiwuwar ƙasashen Afirka su kaɗa ƙuri'ar ƙauracewa da zai nuna rarrabuwar kawuna ƙarara a cikin Majalisar Ɗinkin Duniyar.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda rahotanni daga garin Wanzamai na jihar Zamfara ke cewa 'yan fashin daji sun sako sauran mutum 15 da suke garkuwa da su daga cikin mutane fiye da 80 da suka sace daga garin a watan jiya. Sai dai kuma mutum ɗaya daga cikinsu bai dawo da ransa ba, abin da ya kawo adadin waɗanda suka kashe daga cikin mutanen sama da 80 zuwa uku. Ga dai ƙarin bayanin da wani mazaunin garin Muhammad Sha'ibu Halilu ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Alhamdulillahi, ga kwanakin baya ibtila'in ɗauke mutanen wajen mutum 85 ya faru, kuma aka samu aka sako mutum 70 da farko. To yanzu kuma a karin wasu daga ciki mutum 14 an sako su, duk da yake akwai mutane uku, mutum 14 an sako su, duk da yake akwai mutane guda uku wanda suka rasa rayuwarsu daga cikin mutanen duka.
Mutum nawa? Jiya da dare kenan mutum nawa aka sako kenan gaba ɗaya?
Mutum 14, sai gawar mutum ɗaya da aka sako yau safe aka yi mashi janaza.
Wannan na nufin kenan babu ko ɗaya da ya rage daga cikin waɗanda aka ɗauka daga wannan garin naku a hannun su 'yan bindiga ɗin?
Babu ko mutum ɗaya da ya rage.
Shi wannan da aka kashen, ko an san dalilin da yasa suka kashe shi suka bar sauran 14 ɗin?
Gaskiya muna iya zaton cewa saboda shi mutum ne wanda yake alaƙa, yake shiga, yake taimakawa tsakanin wani abu ya faru na ɗaukar wani ko kuma wani abu na ɗora haraji ko wani abu. So ana tunanin cewa kamar shi ya san waɗanda suka kama shi ɗin, suka kama mutanen namu ko shi ɗin ma. So shi ne kawai muke tunanin dalilin da yasa suka yi mana wannan aika-aika.
Cikin waɗanne irin kamannu su waɗannan sauran 14 suka zo?
Gaskiya to duk mutumin da ya bar iyalin shi wajen kwana 34 baya tare da su, kuma musamman masu matasa yara 'yan mata, su akwai damuwa, za a ga jikinsu daidai gwargwado akwai rama da buƙatar taimako da yunwa ta bayyana da alamar wahala. To gaskiya ba yanayi ba ne wanda za a ce yana da kyan gani, akwai damuwa sosai.
To yanzu suna ina kenan waɗanda aka sako ɗin?
To wasu na duk da yake safan da an sallami kan wanda suka rage, amma dai mafi yawan su gaskiya suna gidajen iyayensu. So amma dai an kwantar da wasu asibiti daga jiya zuwa yau, kuma wanda ba su ji abin da ba su sha wahalan su ba su galabaitan ba sosai an sallame su.
To ko akwai wani ɗauki da waɗannan mutanen suka samu daga ɓangaren gwamnati, musamman hukumomin ba da agaji da kuma na lafiya, wajen duba lafiyarsu da kuma watakila ba su tallafi na wasu abubuwa da suke buƙata yanzu?
To gaskiya kawo yanzu dai gudunmawar ba ta zo ba, ko kuma ba mu ji wani abu mai kama da haka ba. Illa iyaka lokacin da al'amarin ya faru dai gwargwado su ita masarauta ta garin kuma ta yanki sun yi nasu ƙoƙarin da suke iyawa daidai gwargwado, amma dai ba za mu ce ƙoƙarin nasu ya gaza ba ko kuma ya haifar da wani cikakken kamun ido ba, amma duk da haka dai sun yi nasu ƙoƙarin gaskiya duka Daga masarautar duka na mataki na ƙaramar hukuma, na gari zuwa na gunduma da kuma na ƙaramar hukuma, duka sun yi nasu ƙoƙarin gaskiya.
Amma kun sanar da ita gwamnati a hukumance cewa an sako waɗannan mutanen, ga halin da kuma su.